مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa muminai baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Samahatu Sheikh Mustapha Gagiya, shugaban wannan mu'assasa tamu mai albarka ta far'in Jami'atul Mustafa da ke Najeriya, da kuma Samahatul Dr. Sunusi Abdulkadir, wakilin yan uwa na Kano, da sauran manya-manyan malamai da suke wannan waje duka, ina yi muku maraba baki ɗaya da Allah ya muku tawfiki wajen shigowa gidanku, don duk wanda yake nan to wannan makaranta gidansa ce. Musamman a wannan taro mai muhimmanci da ya shafi magana akan tabligi. Babu shakka tabligi ba ƙaramin abu ba ne, babban lamari ne, kuma muna gode wa Allah da Allah ya sa shi Sheikh Mustapha ya ga cewa a yi wannan taro. Ya kamata ma ce ana yin sa lokaci-lokaci, ba wai a wannan karo ba, a shirya wata daura ga su muballigan, ya zama ana daɗa ba su wata fikira wajen yadda za su gudanar da wannan aiki. Saboda in aka duba ko annabawa, Allah yake yi musu ishara da bin wani annabi la'alla saboda irin nasaƙin yadda yake gabatar da abubuwa. Kamar Annabi Ibrahim, Allah ya fi magana a kansa. Mu kan ma Allah ya ce mu riko da tafarkin Annabi Ibrahim. To me yasa Allah ya yawaita maganar abi millati Ibrahim ɗin nan yana ta faɗa a Qur'ani? To in ka koma kisar Annabi Ibrahim, za ka ga abubuwa da dama wajen juriyarsa da haƙurinsa, tunda duk malamai a cikin bayanai da suka gabata tun safe sun ta magana akan wannan nukuda dangane da sifati da ya kamata shi muballigi ya zama ya sifantu da su. To in ka duba Annabi Ibrahim, inda yi haƙuri da juriya da sana muluzu su zo da magana ta wauta ya mai da ita wani hiwari na ilimi. To kaza kaza kaza, kai Ibrahim, kai ne kai mana wannan mummunan aiki akan gumakanmu. Ya ce a in dai suna magana ni ba ni ne na yi ba. Haka ga bai ce bai ba, in dai suna magana ku tambaye su, su faɗa muku. Uslubi na hikima, lokacin da aka ce Allah yana zuwa da rana daga gabas, Allah ya ce Allah ina rayawa yana kashewa. Namruzu ya ce ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai ce Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai ka zo da ita daga yamma. Babu ya tallafi kafara. To Annabi Ibrahim, kaga Allah da kansa yana son misali da irin rayuwarsa da yi masa wannan baiwar ta cewa ya san yadda zai yi magana. A kullum annaba dama suna da wannan adab din, amma ba Allah bai bayyana da yawa ba irin kamar yadda ya bayyana akan Annabi Ibrahim. Domin kama akan Annabi Isa ma akwai misali wajen wannan. Allah yana cewa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kai ka ce da mutanen ka su riƙe ni da kai da babanka kuma wato kuma bayan Ubangiji, ko su haɗa musu ce alloli ne. Bai ce ban faɗa ba ya Ubangiji. Kaga mu ta ba dabara ana cewa kai ka ce ka za ka ce wallahi ba ni ba ne. Sai ya ce in na faɗa ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimta. Cikin ladabi, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. To irin wannan abubuwa ya zama wajibi ga duk wani muballigi. Na farko ya san ma ɗabi'ar mutanen da ije wajensu, me ɗabi'arsu, masu saurin fushi ne ko ba masu saurin fushi ba ne, suna da wata ma'aluma ko wani sanin wani abu dangane da abin da za ka kira su nan ko ba su sani ba. Ma'ana sai ka tace kayan aiki da wanda za ka yi aiki a kansa, ka yi senso ɗinsa, ka ɗan shaƙa, ka ɗan abin da highlighting ɗinsa, sannan ka ga to ka shiga ko ba ka shiga ba. In ka ga akwai virus a cikinsa ba za ka iya tura saƙonka ba, to sai kai ƙoƙari ya za ka yi ka cire wannan virus ɗin da aka sa masa game da kai.
Domin in ka sa taka wato manhajar ya zama ya karɓe ta, to dole ka san ɗabi'unsu da al'adunsu, inda in ma ba yaren ku ɗaya ba, inda hali ka san yarensu. Kar ka guje su, kar ka nuna musu ƙyama. Wata ran ɗaya daga cikin mudiran wannan makaranta, Sheikh Mustapha Ranjibar, mun je da shi wani ƙauye nan wajen Gezawa, a Gabasawa. Muka je wani ƙauye da safe aka kawo koko da ƙosai. Koko da ƙosai ya harɗe ya zauna ina dangwala yaji yana ci. Na ce, "Sheikh, dama ka taɓa shan koko da ƙosai?" Ya ce, "Ba kuna sha ba." Mutanen garin suka da bayan da za mu to kai da Allah wannan shehu a ce muna gaishe shi ya mana addu'a. Saboda ya zo ya zauna cikin sun ga abincin da suka kawo mana a ƙauye. Mu da muke ganin mun shiga daga Kano sai ga wani lokacin kana ɗan kyamatar wasu abubuwa. Amma sai suka ga ya fi mu cin koko da ƙosan nan wallahi a nan a Gabasawa. To saboda haka izan sanin ɗabi'un mutane da halayensu da rashin nuna ƙyamarsu, wannan shi zai kusanta mai tabligi zuwa ga mutane. Ka zama kuma kana ɗaukar sira ta a'imma alaihi salatu wassalam, yadda suke wajen alheri da kyauta da rashin fushi, kai ma ka sa wannan a tare da kai. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ka isar da saƙon da aka ɗora maka, wato ka isar da shi. To akwai abubuwa da dama da ya kamata a faɗa, kuma gashi an daɗe ana ta lacca, ga lokacin sallah ya yi. Ina ganin ba zan tsawaita ba, illa dai kira ga shi Samati Sheikh Mustapha cewa wannan jalsa labudda min tikrariha. Samati Sheikh, narjukum an takuna kadawra li kulli 3 ashhur aw li kulli 4 ashhur. نجتمع هنا جميعا ونستفيد أكثر. هذا ما نرجوه من سماحتكم. Abin da muke roƙo kenan gurin Sheikh ya sa wannan ta zama daura duk wata 3 a taru, da semina ta kwana 3, a ce ma kowa ya rubuto taƙarir irin abin da yake yi, ya aka yi kaza, ya aka matsaloli, kowa ya kawo matsalarsa, kuma na yi kaza amma wuri kaza na samu kaza. Kuma yanzu ya zama a rekod a gurin kowa ya ajiye wani ɗan daftari. Duk abin da ka yi na kowane wata ko sati, ka taƙaita in short, ka ce a satin nan na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai kuma ka duba ka ga ka rage a wani abu ne ko ka yi daidai yadda ya kamata ko ma ka wuce. Saboda gaba in ka zo na gaba sai ka ga me kai a baya don ka ɗora. Kuma in ka zo a ƙarshe a ce duk wata ka haɗa wannan takarir ɗin, wala Allah kana turo shi zuwa ga ofishin Sheikh Mustapha ana gani ai wane ne da yake gari kaza ga abin da ya yi. To kaga wannan zai ba da shajja'awa a ga me ya kamata a daɗa jawo mutane, kuma da wani tallafi da za a dinga ba su muballigai ya zama ana tura musu da tallafi saboda isar da wannan saƙo. Da wannan nake cewa Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sheikh Mustapha Gadiyan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taimake shi, Allah ya sa ya zama mai adalci tsakaninmu baki ɗaya, ya riƙe kowa a matsayin shi uba ne gare mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
طيب الأنفاسكم. أحسنتم، أحسنتم، جزاكم الله خيرا. أحسنتم. Time management.